الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبعد. ‘Yan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya rayar da mu, ya nuna mana wannan lokaci mai albarka da muke haɗuwa domin karanta Alƙur'ani da kuma bibiyan ma'anoninsa domin aiki da shi. Muna yin addu'a Allah ya sa ta'ala mu cika da kyau da imani. Yau ma kamar yadda muka saba za mu tashi daidai mu kwana a wancan mako. Har yanzu muna cikin Suratul Baqara, za mu tashi akan aya ta 36. Fa zallahum ash-shaytan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه. وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين.
To, a wannan aya ta 36 ci gaba ne da bayani na kisan Annabi Adam alayhi salatu wassalam da kuma iyalinsa Hawwa'u alayhi salatu wassalam. Idan mun tuna can baya, mun ambaci wato wannan kissa na cewa Allah ya gaya wa mala'iku zai halicci kakanmu Annabi Adam, suka nuna rashin yadda saboda irin abin da suke zaton ɗan Adam zai zo yi a ban ƙasa na wato barna da zub da jini. To Allah ta'ala sai ya nuna masu ya san abin da ba su sani ba, kuma ya halicci Annabi Adam alaihi salatu wassalam, ya sanar da shi sunayen wasu abubba, su kuma aka tambaye sunayen wa'annan abubuwan suka kasa ba da bayani. Sa'an nan aka tambayi kakan Annabi Adam sai ya ba da jawabi. To nan ne Allah ta'ala ya ce da su mala'iku su yi sujjada wato na ban girma da gaisuwa ga kakanmu Annabi Adam saboda falalan ilimi. To suka yi, sai Iblisa shi yana cikin jinnu ba cikin mala'iku ke ba, ya yi tawaye, ya ƙi, ya girman kai, ya kuma kafirta. To sai Allah ta'ala ya ce wa kakanmu Annabi Adam ya zauna shi da iyalinsa su su biyu su ci duk abin da suke so a cikin aljanna. Kaga a ce yanzu Najeriya a ce ka ci duk abin da kake so kai kadai, kai da matarka, ai ya ishe ku. Ko Abuja ma aka baka ai ya ishe. Ko Angon Musai kadai aka ce ku zauna ku biyu da kai da madam, to ai kaga ba ƙaramin matsayi aka yi muku. To bare a ce aljanna, duk aljannan gabaki ɗaya aka ba kakan mu Annabi Adam. Amma sai Allah ta'ala ya ce ahir, ya kwaɓe shi cewa akwai itaciya guda wadda aka Allah ta'ala ya hana kusantan ta balle ma a ci 'ya'yanta. Doka ɗaya tal. Yanzu mu doka nawa muka yi a Najeriya? To sai Annabi Adam aka bashi wannan matsayi da wannan girma da wannan ɗaukaka, amma itaciya ɗaya tal aka hana shi. To amma shaiɗan daman tun lokacin da aka ce sujada ya ƙi, tun a lokacin ya zamanto maƙiyi ga kakanmu Annabi Adam. Kuma ya alkawari a wurare daban-daban cikin Alƙur'ani mai girma da Allah ya ambata cewa sai ya halaka 'ya'yan Adam gabaki ɗaya, sai dai waɗanda Allah ta'ala ya kuɓutar. Allah ya sa muna cikin kuɗin. To wannan shi ya kawo ga shedan ya dinga bin kakanmu Annabi Adam cewa sai ya ci itaciyar, sai ya ci, yana ta lalama, yana ta bi, yana ta shi ko yana da naciya da Yana da naciya, wato professor ne wajen ɓadda mutane. Shi yasa kada mutum ya bari shaiɗan ya zanto shi ne wato ainihin abokin tattaunawa, sai ya halaka. To saboda wannan bibiyan, Allah ta'ala ya ce da mu a nan wannan aya, fa azallahum ash-shaytanu, shaiɗan ya talallaban su, ya talallaban domin me? Domin ya kauda su daga gare ta, daga aljanna. Wannan lamirin na anha to aljanna ne. Yana ta bi da nacewa, ka ci itaciyar nan, shin baka san ka dawoma ne? Shin baka san ka zani? Ai idan ka ci, ka san ɗan adam ba ya san mutuwa. Yanzu in ka ce wa mai shekara 70 yaya, ya ce ba mu shirya ba. In ya kai 80 sai dai alarammomi. Amma idan mutum ba Alaramma ba ne, ko ya kai 80 zai ce maka har yanzu ne muna shiri. To shi ɗan adam baya ƙara shiri sai ya ga kansa aka bari, domin ba ya san mutuwa. Haka Allah ya yi wa mu. To shi annabi Adam cikin abin da aka mai amfani shi ne in ya ci itaciyar nan zai dawo. Saboda haka ya kusanci itaciya ya kare doka, doka ɗaya. Allah ta'ala ce fa akhrajahuma mimma kana fi, sai Allah ya fidda su su biyu. Daman su biyu ne cikin aljanna, da shi da iyalinsa, sai ya fidda su kuma su su biyu, da annabi Adam da Hawwa'u alaihi salatu wassalam. Mimma kana fi, na da abin da suke ciki na jin daɗi na ni'imomi cikin aljanna, sai aka fidda su. To amma ga hikima na larabci da balaga na Qur'ani, sai Allah ta'ala ce wa qulna habitu, Allah ta'ala ce sai ya ce ku sauka, ba biyu ba, da biyu ne sai a ce wa qulna habita, sai Allah ta'ala ce qulna habitu, ku sauka dukkanin ku. To da wa ake magana? Tun daga annabi Adam da ya tabbata, ga Hawwa'u ya tabbata, waye na ukun su ko kuma fiye da haka? Aka ce alama ce na duk mu sauka, da mu kakan namu da zuriyarsa gabaki ɗaya mu sauka. Wasu ka ce a ai Iblis shi karan kansa lokacin an ce shi ma ya sauka, shi yasa ya sake biyo kakanmu Adamu alaihi salatu wa babban kasa yana bin mu ɗai ɗai har yanzu shi da zuriyarsa, wanda kowanne ka ɗauka yana daidai da ma'anar cewa duk ku sauka. Shedan ya sauko, su ma sun sauko. To daga har yanzu dai shedan yana da sauran aiki, kuma yana yi. Tun ba aikin shedan ba yanzu a Najeriya, a ce musulmi yana kawo musulmi sai an kawo kuɗi. Me za ka yi da kuɗin? Kuɗin da ba su da albarka. Ya za ga yawanci wanda ake kama za gansu da ka gansu ka ga matsiyata. Ba alamar annuri ko ɗaya a tare da su, ba alamar ni'ima, ba alamar jin daɗi, ba alamar nutsuwa. Saboda zalunci ne da cuta da danniya da rashin sanin ya kamata. Ka kama ɗan adam ko dabba ba ya kama shi ka ɗaure shi ka tozarta shi ba, bare ɗan adam. Amma saboda shaiɗan ya sauka, su ma sun sauka, har yanzu shi yana nan yana ta aiki shi da zuriyarsa. Shi sa har yanzu muke cikin wato yanayi wanda yake mawuyaci. Kunna bitu ba'dukum li ba'din adu, shashin ku da shashi makiya juna ne, shashi na kyaman shashi, shashi na kin shashi. Idan ka ɗauko cewa da mu da kakanmu aka saukar, to shi ne shashi yana kyaman shashi, yana kin shashi, yana ƙetawa shashi. Muka a Najeriya mun gani, ai danniyan za ka samu kawai danna juna. In ba haka ba Najeriya kamata a ce kowa yana cin abin da ya ga dama saboda arzikin da Allah ya mana. Amma shashi sun wasu sun kwashi abin da ba za su iya ci ba, wasu ba su kamuwa kuma sai dai a can a in ba kama nan ba aka kama can. Musulmi ya hattara da danna hakkin wani, ko ba musulmi ba ne, idan ka danna hakkinsa gobe za ka biya shi goben can. To sai Allah ta'ala ce shashi suna masu adawa, suna masu ƙiyayya ga shashi. Ba'dhum li ba'din adu wa lakum fil ardi mustaqar, kuna da shi a ban ƙasa matabbata, matsuguna inda za ku zauna. Kamar yanzu muna da garuruwa da ƙasashe daban-daban muna zaune a ban ƙasa.
Najeriya suna nan, Ghana suna nan, America na nan, Saudiya, duk kowa yana nan a ban kasa, a ban kasa yake zaune. An yi gidaje manya-manya, an yi wajen wato shaƙatawa manya-manya, an yi wajen holewa manya-manya, duk a ban kasa ne. Mustaqar inda yake zaune mutum yana nan, yana a ban kasan Allah ne fa, amma duka ana sa'a ma Allah. To amma wannan wato matsugunan ko mazaunan ba zama ba ne har abadan, a'a, na ɗan lokaci ne. Shi sa Allah ta'ala ce wa mata'un ilahin, da kuma wani jin daɗi zuwa wani lokaci ɗan kaɗan. Yanzu waɗansu suna holewa, wasu shaye-shaye suke yi, wasu zinace-zinace, wasu sata, wasu danniya, wasu dai miyagun ayyuka da yawa. Ana nan ana ta yi da sunan ana holewa, ana jin daɗi. To Allah ya tabbatar da wannan zancen, amma sai ce zuwa wani lokaci ɗan kaɗan. Za ga mutum ya tashi tun yana samartakansa bai da ma gemu, gemun ya ɗan fito kaɗan kaɗan, daga baya fari da baƙi, da baya ya zo ya zamanto fari fat, daga baya ma ya zo ya zamanto kamar auduga. Ko ba gane ba, an so magangara kenan. Idan mai halin ne ma mai jin daɗin ya ce to ya daina shan farfesu, ya daina cin kaza, ya daina cin nama alrama.
Allahu akbar.
Eh, sai dai masu tilawa. Kare duk an hana mutum duk wani abu na jin daɗi an hana shi, sai koma cin ganye. A cewa wai abin nan kai cin ganye, mutum ya ta neman salat. Ga dukiyan, ga rayuwar, amma ko ba ta da kafa ya daina motsawa da kyau, ido sai an nemo fitila ana karawa kai, ido huɗu, kunne ma sai kai da gaske ji. Shi dan adam kenan. Dama idan Allah ta'ala ya tsawaita mutum rayuwa, sai kuma ya sake maida shi, ya tauye wa wa'annan gaban da ya bashi. Jin ya zanto mai rauni, ganin ya zanto mai rauni, a takawan ma mai rauni, duk abin da ka sani ya koma mai rauni. Ai dan adam ko barin sa aka yi a duniya ya isha azaba. Ai mutuwan da muke wato ainihin wata rahama ce daga Allah. Da yanzu a ce za a ga mai shekara 500 a Najeriya, a yi shi ba gudu za ka yi ba, sai dai kana tilawa. Ba ga mai shekara 400, ai gudu za ka yi, dan ya riga ya fita daga hayyacinsa ɗan adam. To haka mutuwan ma rahama ce Allah ya mana. Jin daɗin nan dai kaɗan ne, kaɗan ne tsakanin 'yan shekaru nan da ka sani, tsakanin shekara 15 zuwa ko 70, waɗansu ko zuwa 60 ko 65. Da zaran dai kawar 70, ke ma ba sai an gaya maka ba. Saboda ka jin daɗin nan na duniya kaɗan ne. Ilahi in ma an barka kenan, wasu ba za a bar su ba, wasu shekara 30 ya rasu, wasu shekara 35, wani ma 40, wani ma bai kai ba. Kisa wannan nassi ne wanda ke ko ba musulmi a karanta ba dole yadda ka ji daɗinka, ka ba ka sani zuwa lokaci ne ɗan kaɗan. Allah ya sa mu cika da imani. Ko a ciki duk gaskiya ne a ciki. Ba abin da za ka ce a'a ina shakkan kaza, shiriya ne, amma ba ga kowa ba, kowa ne masu jin tsoron Allah. Masu jin tsoron Allah suna bin Qur'ani sau da ƙafa, saboda wannan shirya da Allah ta'ala ce zai saukar, kowace al'umma an saukar mata. Mu al'ummar mu an saukar mana da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shine manzon mu, sana Alqur'ani shine littafin. Idan ka bi Alqur'ani bisa fassarar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to shikenan ka kuɓuta, ka tsira. Wanda kuma ya ƙi, to ya halaka, ya shiga bone. Allah ya tsare mu. Allah ta'ala ya sanya mu cikin masu bin wannan shirya. Shi yasa malamai duka babu saɓani suka ce wannan shiryar da aka ce mu bi ita ce rayuwa ta biyayya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da kuma manzo mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan shi zai ba mutum wato sa'ada, wato zai ba shi wato rayuwa mai kyau, wanda wannan rayuwar za ta hana ya tsoro, za ta hana shi bakin ciki.
Kuma za ga ayoyi da dama sun zo da kore tsoron nan da kore bakin ciki. In ka bi Allah, ka taimaka ma jama'a. Abu guda biyu ɗin nan, bin Allah ai duk ya shafi su zakka, su azumi, su shi jama'a kuma taimaka musu. In kana da kuɗi ka fito da su, musamman wannan zamanin a Najeriya, kai ta rabawa kawai, ba za su kare ba. Ka taɓa ganin tilawan wani ya kare Allah ma ba shiga ta wani Ai tilawa baya kare.
Aka ɗauka Allah.
Haka shi ma mai kuɗi idan yana bayarwa dan Allah ba za su kare, karuwa za su dinga yi. Bangaren nan guda biyu, ka bi Allah, ka kyauta wa jama'a. Ko ba ka da kuɗi, ka faɗa zance mai daɗi. In suna murna ka taya su murna, in suna cikin baƙin ciki ka jajanta musu, duk yana ciki. Malamai suka ce wannan baƙin cikin da kuma wato wannan tsoron, suka ce abu biyu ne dama idan mutum zai mutu, abin da zai bari a baya da inda zai je. Duk wanda zai mutu sai ya tunanin wannan abin da zai bari a baya: ‘'Ya'yansa ne, matansa ne, abokan arzuka, makwabcinsa, abokin karatunsa, abokin musaffa,
Allahu Akbar.
duka wayannan sun shiga, abokin kasuwa, abokin ofis, da kuma inda zaka je baka taɓa zuwa ba, ba ɗan rakiya. To sai mala'iku su zo suna rarrashin mutum, suna cewa a'a, ba bakin ci, abinda zaka bari za a kula, inda zaka je kuma za mu raka. Allah ya sa mu na cikin su. Kullu bitu minna jami'a.
قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Yes, Allah says in this verse, which is a continuation of the earlier read, that Allah has forgiven our grandfather and Nabi Adam, confirmed. That's why in Islam there is no concept of inheriting sin. In some religions, other religions, you find out that there is a concept that the sin committed by our grandfather alayhi salatu wasalam is being inherited by we, his grandparents, children. In Islamic teaching, there is nothing like that. He has committed the sin, confirmed by the verses of Quran, and Allah has forgiven him by verses of the Quran. So it has ended there. We are not inheriting anything of sin from him. Each and every soul is responsible for action or inaction of that soul. And this verse is a testimony. Allah says, قُلْنَا هْبِطُوا مِنْهَا جَمِيعًا. We said, go down, all of you. And here confirms that Nabi Adam and his wife and we, his progeny. Further, Allah added, فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُم مِّنِّي هُدًى. If my guidance comes unto you, this huda is guidance, which means we are going to be guided. Allah will provide for any generation a prophet and a book of revelation that should be followed. In our own case, the Ummah of Muhammad sallallahu alaihi wasallam, our book is Al-Quran. Even though we believe in all other books, but the one to be followed is the Quran, which has been given to Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. That is the guidance. And Allah has mentioned severally in that book that it is a book of guidance. Then Allah said, فَمَنْ تَبِعَ هُدَايَ, whosoever follows this guidance, the guidance of Allah, Hudaya, the guidance that comes from Allah's word, so that nobody will be claiming guidance, everybody will just claim, no, his own guidance, his own principles, his own laws. Whosoever follows Allah's laws and dictates, his commandments, فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ. Two things are going to be his reward. Number one is that person have no fear. That is khawf. وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ, and they shall never grieve.
These two things have been promised by Allah Himself for those who follow Allah's guidance. And the guidance is a consensus among scholars that in the Quran and the Sunnah of Rasulullah. So Allah has given us a way out. Allah has given us the guidance. That's why in the opening of this chapter that we are reading, Allah says, ذَلِكَ الْكِتَابُ لَا رَيْبَ فِيهِ هُدًى لِلْمُتَّقِينَ. That is the book. There is nothing to be doubted. You need not to doubt anything of the content of the book of the Quran. And it's a book of guidance for those who are God conscious. And that book, Allah has promised to guide that book. Safeguard it, take care of it, and that's why nobody can change anything in the book. So what is left for all of us is to increase our commitment towards following the content of the book. By so doing, then we are saved from satanic plans. And inshallah, with our repentance, we are going to go back to Allah subhanahu wa ta'ala with no fear and no grief. To this point, inshallah, we are going to call it a day. All we must have said here of goodness is from Allah subhanahu wa ta'ala. Any form of error or shortcoming is from my own humble self. And I pray Allah ta'ala to pardon me and to forgive all of us. To our nation, Nigeria, we pray Allah ta'ala to bless us, Allah to give us peace, Allah subhanahu wa ta'ala to increase all of us in Iman, Allah subhanahu wa ta'ala to forgive all those who have passed away. And especially recently, we lost one of our fathers, a board member of this great center, in person of Malam Abdullahi Yawa, who has been buried. We pray Allah Ta'ala to pardon and forgive him. And even before that, the chairman of this mosque also, Dr. Hamza Gambo. We pray Allah subhanahu wa ta'ala to forgive all those who have passed away right from Annabi Adam till date. And for us who are living, we pray Allah Tabaraka wa ta'ala to seize our lives as good Muslims. Our brothers in Palestine, we should always remember them in our prayers. May Allah subhanahu wa ta'ala ease their condition for them. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. فتلقى آدم من ربه.
فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه، إنه هو التواب الرحيم.
Na'am. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da bamu labarin Annabi Adam lokacin da ya ci waɗannan 'ya'yan itatuwa da aka hana, sai Allah ya saukar da shi ban ƙasa, shi da iyalinsa da shedan. To amma ganin shi annabin Allah kuma shi ne wato kaka gare mu gabaki ɗayan mu. To sai Allah ta'ala a nan yake ba mu labarin abin da ya faru bayan Annabi Adam ya sauka ban ƙasa. Fatalaqa Adamu min rabbi kalimati. Annabi Adam sai ya karɓi wasu kalmomi daga wajen Ubangijinsa. Isa wasu malamai suka ce, to menene waɗannan kalmomi? Rigima ce babba tsakanin malamai. Amma abin da ya fi sauƙi da malamai suke fassarawa ya fi sauƙi a mafi tafsirai shine Annabi Adam alaihi salatu wassalam farko dai tukunna yayi nadama na abin da yi a matsayinsa na annabi. To bayan wannan nadaman kuma sai ya nemi tuba, sa'annan kuma ya nemi gafaran Allah tabaraka wa ta'ala. To idan aka haɗa wa mutum wa'annan, to sun yi daidai da kalmomin ko baka san su ba. Duk abin da kai kai nadama, kar ka je kana jin daɗin abin da kai na ɓarna, kuma kar ka yadda ka je kana gaya wa mutane, kai shiru da bakinka. Sa'annan ka tuba, sa'annan ka nemi gafaran Allah. Idan kai haka ka cika waɗannan kalmomin da kowane yare ka faɗi yayi. Mafi sauƙi kuma da Allah ta'ala ya karantar da mu A shari'an Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ne kace astaghfirullah wa atubu ilaik. Kaga akwai istighfari, akwai tuba a cikin wannan kalmomin kaɗan, kuma ka faɗi iya iyawanka. Kuma duk lokacin da ka faɗi kana da dama abin da kai da, to idan kai wannan to ka yi tuba kuma ka nemi gafara, kuma ana fatan Allah ta'ala duk wanda ya tuba Allah zai yafe masa. Domin mu dama Allah ya halicce mu da rauni, da mu yi laifi, to mu yi nadama sa'annan mu tuba. Kuma kar ka yadda ka ce a to ai shikenan, to tunda akwai tuba a yi kenan, sai mutum ya taɓa. To Allah ba a mashi wayo. Ɗazun na masallacin nan ne da Imam Tamim ake gaya mana cewa wani ya hau ta katanga kawai a wata jiya cikin jihohinmu na arewa, jiya jiya ɗin nan ya hau katanga wannan zai sata, haka ku same shi da adduna da sanduna sai lahira. Ko ya irin wannan tafiyar take? To matashi ne, kaga ta yiwu a tunaninsa bari ya je yi, sai daga baya mene ya tuba. Shi Allah ba mashi wani. Kullum ka nisanci barna, kar ka yadda ka ce bari ka yi tukunna ka tuba. Kana cikin yi sai Allah ya ɗauki abinsa. Abin da ka satan ba baka mora ba, ta yi ma baka kai ga satan ba, to je kama ka samu ka satan ka zo ka mora. Menene riba ba kiyama ce ka ci zalun wane a kai ka wuta? Ka ba riba. Kisa Allah ba a mashi wayo. Kuma mutuwa bata san yaro ba. Sai ka ce a ai mu yanzu shekarun mu 40 ko 35 ko 25. Sai mai shekara 30 ya mutu ya rasu, mai 85 yana nan garau. To shi yasa a yi ta tuba. Kuma idan kaddara ta hau ka sake wani laifin ka tuba, amma kul ka ɗauki dabara cewa kai dabara za ka yi, to abin zai faɗi. Fatalaqqa Adamu min rabbi kalimatin, sai annabi Adam ya karɓi wasu kalmomi daga ubangijinsa, fataba alaihi, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya karɓi tubansa. Shi yasa ba wata rigima, duk abin da zaka faɗi akan annabi Adam kai hattara. Fataba alaihi, Allah ya karɓi tubansa. To kai me naka? Ina ba ta an gane. Kai mutum ya zo yana cewa to ai annabi Adam shi ya jawo kai, to kai hattara. Kar ma ka karasa, ai a gani ma za ka karasa ko? To la kai ta istighfari, domin shi Allah ta'ala ya tabbatar mana kai naka ba sani ba, ni ma na ba sani, amma shi nasa tabbaci ne. Fa taba alai, Allah ya ansa tubansa. Sai Allah ta'ala ce innahu, lalle shi Allah da mirin zai kuma ga huwa shine at-tawwab, mai yawan karɓan tuba, ba tuba ɗaya ba, na tuba ya karɓa, ka tuba ya karɓa, kowa ma ya tuba, Allah ta'ala shi mai yawan karɓan tuba ne, mai son ma a tuba ne domin ya karɓa. Kuma shi Allah ta'ala ar-rahim, mai jin kai ne ga bayansa, yana son mu tuba domin ya yafe mana. Kaga duk wannan wata rahama ce Allah ta'ala ya ma wannan al'umma tamu da aka saukar da Qur'ani, ake ba mu wannan labarin, ake cewa ko mu tuba ko mu sani Allah mai karɓan tuba ne, sannan Allah ta'ala mai jin kai. Allah baya son mu koma wajensa da zunubi. Shi sa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda shi baya ma zunubin, yana istighfari a wasu riwayan sau 100 a majalisi ɗaya.
Sallallahu
Wani zai je wajen mai shayi ya awa 3 ana ta surutu, ina cewa wallahi wannan gwamnatin muna cewa za ta yi kaza kaza, amma yanzu ta zo subsidy, ai ta awa 3 akan subsidy. Kai ba kai subsidy ba, kai ba rage maka ɗin akai ba, ka ta ɗebo rigima ma kanka, ba kai tuwa ba. Da awa 3 nan zama kai kana ta istighfari da ya fi maka. Kuma abin takaici sai ka samu wanda suke irin ɓata lokacin nan, sai ka samu duniyar ma ba a same ta ba. Ha, kuma Suke dan holewan ma idan suka yi wani aka daman sun dan taba. Wani ke tabawa an gaje can ga ai mutum ya manta ya taba. Allah ya sauke. Allah ya yafi mana gaba ɗaya. Kun na fito.
قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce bayan shi annabi Adam kamar an zo gaban an riga an yafe mashi. An yafe mashi. An ba mu gaban da aka ce kar yayi kaza yayi, kuma an zo gaban an yafe mashi. Kaga wannan kissa ta kare magana annabi Adam cewa ka ce wai mun gaji zunubinsa ko ba sani ba.
Nan.
Wasu addinai sai a ce wai zunubin da ya duk mun gada. A ina wala tazuru waziratun wuzra ukhra. Allah baya daura wa wata rai laifin wani. To balle ma shi wanda ake cewa an gaji zunubin nasa, Allah ta'ala ya ce ya yafe, to me aka gada? Kun da gada. Ya mu musulunci ko mu warware. A to mutum bai laifi ba ka cewa ya gada, me ya gado? Mu samu addini mu kullun yana daidai, yana tafiya da daidai da wanda yake da hankali. Ya ce kai wannan abun akwai hankali cikin sa. To Allah ta'ala ya ce kulna sai muka ce ihbitu, ku sauka minha daga cikin ta jami'an dukkanin ku. Ko dai ka ce dukkan annabi Adam da zuriyarsa, ko duk da shi da shedan, wadda a nan ya fi kama da mu da mu ƴaƴansa da shi karan kansa, saboda ɓangaren aya da ta biyo baya tana nuna da mu ake. Kunna bitu minha jami'an, muka ce ku sauka daga cikin ta gabaki ɗaya dukkanin ku, kana farko ɗaya. To abin da ya biyo bayan ayan sai Allah ta'ala ce fa in ma ya'tiyannakum minni huda, idan ya zo muku daga gare ni, daga wa? Daga Allah, huda, shiriya. Idan Allah ta'ala ya saukar da shiriya, to ga abin da ake so mu yi idan shiriya ta zo mana tun da kan kakanmu annabi Adam alaihi salatu wasalam zuwa yau. Sai Allah ta'ala ya ce faman tabi'a hudaya, duk wanda ya bi wannan shiriyar, shiriyar ta Allah Tabaraka wa ta'ala, hudaya, shiriyar Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya saukar, duk wanda ya bi, ba yanzu ba a bambanta ba ko ma waye ya bi. To me zai faru idan mutum ya bi wannan shiriyar? Kaga yanzu an saukar da annabi Adam, an saukar da jikokinsa da ƴaƴan ƴaƴansa da kowa har da mu a ciki. To Allah ta'ala ya alkawarin zai turo shiriya. Idan mutum ya bi wannan shiriyar, fala khawfun alaihim, to wa'annan babu tsoro a kansu, wala hum yahzanuna, sa'annan kuma babu bakin ciki a tare da su. Kaga magana cikakka. To shi yasa wannan ayar ta fi bayyana karar cewa ana magana ne akan annabi Adam da kuma wato ainihin ‘ya'yansa da jikokinsa mu kenan. Bayan kakanmu ya sauko ban ƙasa, idan muka yadda Allah ta'ala ya turo shari'a, wadda duk kowace al'umma Allah yana turo musu annabi da shari'a. Idan mutum ya bi wannan shari'ar to shikenan zai koma aljanna. Idan ya ƙi kuwa to zai gamu da Allah. To shi yasa yanzu muna gaban mu zaɓa ko mutum ya bi shari'ar nan ko ya ƙi. Wannan kalma ta huda, shi yasa Allah ta'ala ya amfani da ita wurare da yawa cikin Alƙur'ani. Zalikal kitab la raiba fi huda. Ita wannan huda ake nufi lil muttaqina. Ga littafi nan an saukar, kamar ana nuni littafin daga nesa, babu abun wato ainihin kokonto a ciki, duk gaskiya ne a ciki. Ba abin da zaka ce a'a ina shakkan kaza, a'a shiriya ne, amma ba ga kowa ba, kowa ne. Masu jin tsoron Allah, masu jin tsoron Allah suna bin Qur'ani sau da kafa.
Saboda wannan shi da Allah ta'ala ce zai saukar, kowace al'umma an saukar mata. Mu al'ummar mu an saukar mana da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shine manzon mu, sana alqur'ani shine littafin. Idan ka bi alqur'ani bisa fassarar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to shikenan ka kuɓuta, ka tsira. Wanda kuma ya ki, to ya halaka, ya shiga ba ne. Allah ya tsare mu. Allah ta'ala ya sanya mu cikin masu bin wannan shirya. Shi yasa malamai duka babu saɓani suka ce wannan shiryar da aka ce mu bi ita ce rayuwa ta biyayya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da kuma manzo mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan shi zai ba mutum wato sa'ada, wato zai ba shi wato rayuwa mai kyau, wanda wannan rayuwar za ta hana ya tsoro, za ta hana shi bakin ciki. Kuma za ga ayoyi da dama sun zo da kore tsoron nan da kore bakin ciki. In ka bi Allah, ka taimaka ma jama'a, abu guda biyu ɗin nan, bin Allah ai duk ya shafi su zakka, su azumi, su shi jama'a, kuma taimaka musu. In kana da kuɗi ka fito da su, musamman wannan zamanin a Najeriya, kai ta rabawa kawai, ba za su kare ba. Ka taɓa ganin tilawan wani ya kare Allah ma a shiga ta wani?
Aka ɗaukar Allah.
Ai tilawa baya kare. Haka shi ma mai kuɗi idan yana bayarwa dan Allah, ba za su kare, karuwa za su dinga yi. Bangaren nan guda biyu, ka bi Allah, ka kyauta wa jama'a. Ko ba ka da kuɗi, ka faɗa zance mai daɗi. In suna murna, ka taya su murna. In suna cikin baƙin ciki, ka jajanta musu. Duk yana ciki. Malamai suka ce wannan baƙin cikin da kuma wato wannan tsoron, suka ce abu biyu ne dama idan mutum zai mutu, abin da zai bari a baya da inda zai je. Duk wanda zai mutu sai ya yi tunanin wannan abin da zai bari a baya: ‘Ya'yansa ne, matansa ne, abokan arzuka, makwabcinsa, abokin karatunsa, abokin musaffa, duka wayannan sun shiga, abokin kasuwa, abokin ofis, da kuma inda zaka je baka taɓa zuwa ba, ba ɗan rakiya. To sai mala'iku su zo suna rarrashin mutum, suna cewa ba bakin ci, abin da zaka bari za a kula, inda zaka je kuma za mu raka. Allah ya sa mu na cikin su. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.